Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tsaka Mai Wuya, kashi na 25 na marubuciya Jamila Umar, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Da sauri ya ce, "A'a, tana numfashi, sai dai muna buƙatar mu kai ta asibiti da gaggawa." Kawai sai na sulale ina wani irin kuka. Bai saurare ni fa ya fice daga ɗakin da sauri, ni kuma sai na ɗora hannu a saman kaina. Ina faɗin, "Wayyo Allah, na shiga uku ne Asiya." Na ɗauka ya tafi ne, shi yasa kawai na koma na zuba. Na zauna ina riskar kuka. Babu wanda zai taimake ni a wannan halin da muka samu kanmu a ciki. Sai dai me, sai ga mutumin nan ya dawo da sauri yana faɗin, "Kama min ita, ga daidaita can na samu, mu kai ta asibiti." Ina jin haka na miƙe, jikina yana rawa. Na taya shi ya ɗaga ta. Daga yanda ya fahimci ni ma sai a hankali, tunda jiri ne ya kwashe ni na kusa faɗuwa. Sai da ya riƙe min hannu da hannunsa guda ɗaya. Cikin tausaya ya ce, "Kina lafiya?" Kai na gyaɗa mishi ina share hawaye. Ganin ba zan iya ba ya sa ya bani wayarsa yana faɗin, "Riƙe min ki gani." Da sauri na karɓa, sai gani na ya cicciɓa amma da dukkan ƙarfinsa. Yana faɗin, "Ki biyo ni a baya, ki riƙa haska min hanya." Da sauri na bi bayan shi. Wai sai da muka fita ne sai ga matan gidanmu suna buɗe ƙofa suna fitowa. Ganin an ɗauko amma kamar ba rai ya sa maman Sale yake faɗin, "Wayyo, jikin amma ne ya tashi?" Ko kallon su ban tsaya yi ba. Dama shi tuni yayi gaba. Da muka fita, mai adaidaita ya taimaka muka saka ta a daidaitan. Shi ya shiga gaba, ni kuma na shiga baya na riƙe amma. Mun fara tafiya, mai adaidaitan ya ce, "Wani asibitin za mu je, yallaɓai?" Juyowa yayi yana faɗin, "Wani asibiti kuka yi zuwa?" Cikin kuka na ce, "Kowanne ma muna zuwa." Tsayawa yayi kawai yana kallo na ina kuka. Ba haske a cikin adaidaitan, shi yasa baya ganin fuskarta. Cikin nutsuwa ya maida hankalinsa wajen mai adaidaitan lokaci da yana faɗin, "Asibitin da ya fi kusa da mu can za ka kai mu." Kukan ne baya so. Yana da raunin zuciya ɓangaren tausayi. Wani asibitin kuɗi da ke Samari ya kai mu, muna zuwa ya fita ya kirawo aka zo aka ɗauki mara lafiya, sai da suka taho da gadon asibiti. Mu kuma muna waje muna jira. Yadda bai zauna ba ni ma ina tsaye ina zubar da hawaye. Kaina na rufe shi da lulluɓin jikina, baya ganin fuskata tunda muka kawo amma aka shiga emergency da ita. Ba su suka fito ba sai ɗaya da wani abun na dare. Shi ma ta agogon asibitin na fahimci haka. Mutumin suka yi ma bayani, sannan shi na ga ya tashi ya fita, ashe fita ya siyo magunguna da allurai. Nan kuma suka shiga ciki. Ni ko ina tsaye jiri nake gani amma na kasa zama. Sai da na ji ina barazanar zubewa. Ya sa ma na samu kujera na zauna ina ƙara fashewa da kuka. Ban san ya zo kusa da ni ba. Sai dai na ji tattausan muryarsa yana faɗin, "Ki yi haƙuri, ki daina wannan kukan, mahaifiyarki na nan da ranta, bata mutu ba." Da sauri na ɗago fuskata muka haɗa ido da shi. Akwai haske a asibitin tunda akwai wuta da farin ƙwai. Tar fuskata ta haska min shi, shi ma haka. Kallo na yake yin yana ganin farina da haske kamar wata zabiya, shi ma yarinya ce. Bai ɗauka yarinya ba ce. Ni kuma ba shi nake kallo ba, tunani na da ya ce amma na da ranta bata mutu ba. Cikin dashewar murya na ce, "Amma bata mutu ba?" Kai ya gyaɗa min kafin ya ce, "Insha Allahu." Da sauri na ce, "To tana ina?" Kai tsaye ce, "Tana ciki, sun ce jininta ne ya ƙasa. Sai kuma siganta da ya ƙasa, amma sun samu nasarar ceto numfashinta." Sai kawai na rungume hannuwana ƙirji ina faɗin alhamdulillah. Hawaye yana ɗiga a jikin zanin jikina. A jikina na ji wani irin zirar sai da na tsorata, sai daga baya na fahimci waya ce. Na daga zanina na ɗauko wayar bawan Allah. Na miƙa masa, lokacin shi kuma yana kallon gefe na. Yana tsaye ya saka hannayensa cikin aljihun wandonsa. Cikin wani yanayi na ce, "Bawan Allah." Kai tsaye juyo sai na miƙa masa waya ina faɗin, "Ga wayarka ana kira." Bai karɓa ba sai da ya ce, "Sunana Abubakar Sadiq, ba bawan Allah ba." Da sauri na kalle shi jin sunan da ya ambata.
Suna mai daraja a wajena. Shi kuma bai ƙara kallo na ba, sai kawai ya juya ya ɗan yi nesa da ni yana amsa wayar shi. Tahir ke kiransa, yana ɗaga ya ji muryarsa cikin firgici yana faɗi, "Sadiq, kana ina ne? Har ɗaya saura na dare baka dawo ba. Wallahi na zata ka dawo gida, bacci ne ya kwashe ni, sai farka ne na ga baka dawo ba." Sadiq ne ya shafa kansa da hannu guda ɗaya kafin ya ce, "I, ban dawo ba." Cikin tashin hankali muryar Tahir ya ce, "Baka dawo ba, to kana ina ne?" Kamar ba zai yi magana ba sai ya ce, "Ina asibiti ne." A firgice ya ce, "Asibiti? Inna lillahi, me ya faru da kai?" Tahir ya faɗa gabansa ya faɗi saboda matuƙar razana. Ya razana da rashin dawowarsa da abin da bai taɓa faruwa ba. Firgicinsa kada wani abu ya samu Sadiq ya shiga uku. Sadiq ne ya ce, "I, ina asibiti ne cikin Samaru." Tahir ya ce, "Baka da lafiya ne?" Sai da ya juya kalle tana zaune ta haɗa kai da gwiwa, da ganinta tana son mahaifiyar nan tata. Shi yasa take cikin damuwa. Kafin ya yi ajiyar rai ya ce ma Tahir, "Ba ni ba ne ba ni da lafiya." Tahir cikin ƙosa ya ce, "Kana so ka kashe ni da zulumi Sadiq, waye ba shi da lafiya?" Sadiq ya ce, "Taimako ne Tahir, wata baiwar Allah ce." Tahir ne ya jinjina kai kafin ya ce, "Za ka dawo ne?" Shiru Sadiq yana kallon ta. Ita kaɗai bai kamata ya kuma tafi ya bar ta ita kaɗai ba. Ga ta ƙaramar yarinya babu mataimaki a kusa da ita. Kai tsaye ya ce, "Anya, ban tunanin haka." Tahir ne ya sauke ajiyar zuciya kafin ya ce, "Wani asibiti ne? Sai na zo na same ka." Ka yi zaman ka Tahir, lafiya ta ƙalau fa. Tsaki Tahir ya ja kafin ya ce, "Da Allah ka turo min sunan asibitin, ga nan zuwa." Daga haka ya kashe wayar. Sadiq ne ya sauke wayar da kunnensa, shi kanshi ba zai iya faɗan sunan asibitin ba. Sai da ya fita haraba asibitin ya ga sunan asibitin. Sannan ya tura wa Tahir. Dawowa ya cikin asibitin ya iske ta ta yi bacci. Ta ɗago kanta saman bencin kujerun wajen da masu jinya suke zama. Masu zaman masu jinya suke zama. Da gani a wahale take, numfashin ma nata a wahale yake fita. Kawai da kansa yana kallon gefe. Bayan ya zura duka hannayensa aljihun wandonsa yana nazarin wasu abubuwa. Kuɗaɗen hannunsa gabaki ɗaya sun ƙare, Allah ya sa ma yana yawo da ATM ɗinsa da bai san yadda zai yi ba. Kuɗin bankinsa sun yi ƙasa, akwai buƙatar ya kira Abba ya sake turo mai kuɗaɗe. Jiya ba su yi magana ba, shekaran jiya ne ya kira da kansa saboda matsalar Innani. Tsohuwar nan matsala ce mai zaman kanta a gidan Abba. Wai Sultana babanta take son ta je. Wajen babanta take son zuwa Shinkafi ta yi hutu tunda ta gama JS3, za su shiga SS1 ita da Siyama. Umma ta shirya mata tafiya, Abba kuma dama bai da matsala. Amma Innani tana ji ta fara tsinewa mahaifin Sultana, tana kawo labaran da bata san tushensu ba, ballantana kuma makamarsu. Akan Sultana ba za ta je wajen mahaifinta ba. Banda Innani da shegen kafiya da rikicin tsufa, ta ina za ki raba ya da mahaifinta? Duk da Sultana yarinya ce, ta san mahaifinta kuma tana son shi tare da sauran 'yan uwanta. Umma ce ta kira ta faɗa mai Abba ya ce Sultana ta zauna tunda Innani ba ta so ta je. Shi kuma sai ya kira wayar Innani bata shiga ba, sai ya ce ma Umma ta kai ma Innani wayar, zai mata magana. Umma ta ce ya rufa mata asiri kada Innani ta ce ita ta kai ƙararta wajen magajin gida. Dalilin hakan ya sa ya kira Abba ya ce in ya shiga wajen Innani ya kira shi, zai yi magana da ita. Innani dole ta shiru da bakinta tunda ya ce mata Sultana za ta tafi Shinkafi ta ga babanta da 'yan uwanta. Dole Innani ta amsa, amma kuma jiya sun yi magana da Umma tana faɗa masa Innani ma ta shirya kayanta, ta ce ƙafar ta ƙafar Sultana. Kada Shitu ya cutar mata da marainiyar Allah. Shi ko ƙara bi ta kanta bai yi ba, Innani kes ce mai zaman kanta a wannan gidan. In ka toshe nan ne sai ka ji ta ƙara ɓallo wata ƙofar. Yanzu zuwan da za ta yi rashin mutunci za ta yi, sannan ta hana yarinya sakewa a gidan ubanta tare da 'yan uwanta. Gashi ya lura mahaifin Sultana tsoron Innani yake ji. In ta zaunar da shi tana ta zage-zage, har Allah ya isa ta sha yi mishi. Amma iyakarsa ya bata haƙuri. Amma tsohuwar nan har yau bata saduda ba. Ƙila sai ranar da ciwon ajali ya kama ta. Amma kina tafiya da ƙyar ga makanta kice sai kin je? Haushi ma ya je sa ya ce ma Umman ta barta ta je.
Ta je can ɗin ta ci abin da za ta ci a can. Fitowar nas ce ta katse masa tunanin da ya lula. Tana gaya mishi jikin amma da sauƙi. Nan da zuwa anjima za su kawo ta ɗakin da za ta huta. Ni kam mafarki na yi ga Sa'ad da Fati sun zo asibiti suna ta kuka, sai na farka a firgice ina kiran sunan amma. Sai na hange shi yana magana da ma'aikaciyar jinya. Daidai lokacin da na miƙe bayana ya amsa, na duka ina faɗin wash. Ita kuma nas ɗin ta tafi. Da ƙyar na ƙarasa gabansa ina ɗingishi. Kallonsa nake yi da kumburarrun idanuwa na tun kafin na yi magana. Da sauri ya ce ta samu sauƙi. Sun ce zuwa anjima za su ɗauko ta zuwa ɗakin da za ta huta. Sai da ya ji ƙaƙƙarfar ajiyar zuciyar da na sauke kafin hawaye su gangaro min. Ban damu da sharewa ba, na kalle shi. Ba ni yake kallo ba, na fahimci ba shi da ɗabi'ar yawan kallo. Cikin sarƙaƙƙiyar muryata na ce na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ji ƙan magabata. A hankali ya amsa da amin kafin kai tsaye ya kalle ni yana faɗin ki je ki zauna, na ga kina ɗingishi. Da kai na amsa masa kafin na juya ina tafiya. Ƙafata ba takalmi, sai lokacin na lura da hakan. Da wani kallo ya bi ni, kallon da ko Sultana da ta taso a cikin gidansu a gabansa bai taɓa mata irin shi ba. Kallon daga sama har ƙasa. Tabɗijan ya daɗe yana mamakin sirantakar Sultana. Sai yau da ya ga wannan yarinya ya san Sultana giwa ce. Ƙafafuwanta ya kalla, ƙanana sirara kamar na ƙananan yara. Ta ya mutum zai riƙa yawo babu takalmi? Ballantana ita da take mace macen ma a cikin asibiti. Ƙafarsa ya kalla ya ga takalminsa mai hanci ne, sannan in ma ya bata ba za ta iya sakawa ba. Yana da babbar ƙafa da tsawo da tudu. Lamba 40 ne, in ta saka takalminsa saboda siranta ba za ta iya ɗaga ƙafarta ba ma. Har ta je ta zauna yana kallon ta ta gefen ido yana ƙiyastawa a tunaninsa ba za ta wuce sa'ar Sultana ba. Yarinya ƙarama a barta da mara lafiya haka, ina babansu da sauran 'yan uwanta. Shi kaɗai yake ta wannan tunanin a ran shi yana kallon ta tana share hawaye. Gabanta ya matsa saboda baya son kuka, barin ma na mace. Kujerun da ke gefe can da shigowa babban falon asibitin kusa da masu ba da kati ya samu kujera ya zauna. Jin sanyi-sanyi ya saka hannayensa cikin aljihun da ke jikinsa. Ita yake kallo ya ga ta ƙara dunƙulewa cikin zanin da ta yi mayafi da shi. Ta ɗauki ƙafarta ta ɗora saman kujerar ta dunƙule jikinta waje ɗaya. Daga alamu ita ma sanyin take ji. Muryar Tahir ya ji yana tambayan masu ba da kati, sai ya saki baki yana kiran sunan shi. Ya juyo yana kallon shi kafin ya yi magana da su. Ƙila yana faɗa musu ga wanda yake nema can. Wajensa ya zo yana faɗin ka ji ni shiru ko? Ka san dare ne, na jima ban samu abin hawa ba. Sadiq ne ya matsa masa a gefe ya zauna yana faɗin ai sai da na ce kai zaman ka, amma ka ce sai ka zo. Tahir ne ya kalle shi lokaci ɗaya yana ƙara bin asibitin da kallo. Har ɓangaren Asiya da ke dunƙule waje ɗaya. Cikin sigar tambaya ya kalli Tahir kafin ya ce wannan ce mara lafiya? Ya faɗa yana nuna Asiya. Sadiq ne ya girgiza kai kafin ya ce mahaifiyarta ce. Tahir ya jinjina kai kafin ya ce Allah ya sawwaƙe. Sadiq ya amsa da amin. Shiru na wani lokacin Tahir ya gaji ya ce yanzu ina mara lafiyar? Sadiq ya ce tana ciki, sai an jima za su kawo ta ɗakin da za ta huta. Tahir ya ce to ai shikenan ma, sai ka tashi mu tafi gida. Tunda ga ‘yarta sai ta zauna da ita. Wani kallon baka da hankali Sadiq ya ma Tahir kafin ya ce sai mu tafi mu bar ta ita kaɗai a asibitin nan? Baka ganin yarinya ce ƙarama? Tahir ya ce to menene? Ba taimakon su kai ka kasa asibiti ba? Ka kuma biya musu komai? To me ya rage? Sanin halin Tahir ya sa yi masa banza. Tahir ya ce ba dai tunanin kwana a asibitin nan kake yi ba. Sadiq ya ce shi yasa na ce maka kai zaman ka ba sai ka zo ba. Tahir ne ya buɗe baki ya rufe saboda mamaki kafin ya sake buɗewa yana faɗin nufin ka nan zaka kwana Sadiq? Sadiq ya ce a nan za mu kwana dai. In ma ka fita yanzu ba za ka samu abin hawa ba. Takaici ne ya sa Tahir kasa magana. Sadiq ya kalle shi yana danne dariya kafin ya ce Allah ya sa a mizani Tahir Yusuf Daura. Tahir ya kalle shi cikin jin haushi da takaici. Duk ya ishe sa ya ma kasa magana saboda haushi. Sadiq ne fa sanda suna makaranta ya sha kwana da ɗalibai in ba su da lafiya a clinic ɗin makaranta. Yana mamakin wata irin zuciya Allah ya ba mu Sadiq.
Zuciyarsa ba irin ta kowa ba ce. Yana da zuciyar tausayi, imani da jin ƙai. Zai yi maka wahala da aljihunsa sannan ya taimake ka da ƙarfinsa. Shi kan ba zai iya wannan aikin ba. Bai kuma taɓa fatan ya kwatanta ba. Ai aikin Allah suna da yawa. Shiru suka zauna, kowa na saƙa abin da ke saƙa a ran shi. Tahir ne ya gaji da latsa wayarsa, bayansa ne har ya ƙage. Ya sa ya kalli Sadiq kafin ya ce, to a ina za mu kwana? Sadiq bai kalle shi ba ya ce, a bayana za ka kwana, Tahir. Tahir ne ya harare shi kafin ya ce, dole ka ce haka mana. Yanzu nufin ka a nan kan wannan kujerar za mu kwana. Sadiq ya ce, sai ka sauka ƙasa. Duka zaɓi ne, duk inda ka zaɓa. Tahir ne ya ƙure kamar ya kuka, ya gyara zamansa kan kujerar yanda wuyansa ba zai samu matsala da safe ba. Ya ce, wallahi baka kyauta min ba. Ina zaman zamana ka taso ni zan kwana cikin takura. Wannan ko Sultana ce za ta haihu ai sai haka. Sadiq na jin sa bai yi magana ba sai dai murmushi. Tahir ya riga shi yin bacci, sai faman bige-bigen sauro yake yi yana tsaki. Shi ko dama baya iya bacci a asibiti. Ko ya ci wani abun ko ya sha wani abun. Ya daɗe bai yi bacci ba har wajen 3 na dare sannan bacci ya kwashe shi. Sama-sama sai 5:30 ya farka, shi ma tafiya ya riƙa ji, ashe ma'aikata ne suke zirga-zirga. Shi ya tada shi. Ya tada Tahir wanda ya tashi yana faman soshe-soshe da taɓa wuya, alamun dai kwanciyar bata yi mishi daɗi ba. Fuskar nan tashi kamar buredi saboda kumburi. Sadiq ne ya kalle shi kafin ya ce, mu tafi masallaci. Tahir ya miƙe yana faɗin, hosh, bayana ya ƙage. Sadiq ya ce, dama kai ai ba namiji ba ne. Tahir ne ya ce, dole ka ce haka tunda ka halaka ni da kwana asibiti. Ni dai ina fatan wannan zuciyar taimakon taka ta yi sanadiyyar shigarka aljanna, Sadiq. Sadiq ya ce, amin, tare da kai da kake taimaka min wajen kwana.